Wallahi ƙarya ne a ce wai ko mun lalacewa musulmi ya fi Kirista, wallahi ƙarya ne. Musulmin ƙwarai daban, lalataccen musulmi azzalimi daban, Kiristan ƙwarai daban, lalataccen Kirista shi ma daban. Ma abin takaici, wai mu kowane lokaci mu ke da matsala, wasu kuma wai in sun yi magana akan matsalar mu wai sai mu ga sun yi laifi. Lokacin farkon Obasanjo an dan samu matsaloli. Mawaƙi Bayarabe, wani Idris wani abu, ya wannan waƙan nashi Baba Misu ko jaga-jaga menene da sauransu a lokacin. Lokacin su Shagari, Fela yayi waƙa, Bayarabe ne shi ma. Yanzu wannan lokacin an samu shi ma Bayarabe yayi, amma mu namu wai kare abin da ake yin suke yi wai ba daidai bane. To in sai ka ce mu wanda yake zaluntar mutane a daji Allah ne albarka? A'a, wallahi Allah ya tsine musu albarka. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan, da zaluncin da ake, da ɓannan da ake, da abin da ake kuntatawa mutane, wallahi ba zai ga haske a duniyar shi ba, wallahi ba zai ga haske a lahirar shi ba. In an yi abin ƙwarai kuma ba abin da zai hana za mu faɗa. Ɗazu har ila yau nake gani abin da gwamnan Kaduna ya yi, wanda kuma ni na ji daɗi, na san kuma ya kyauta. Mutanen da aka rushe ma gidaje a Alhuda-Huda, aka yi kwamiti aka tattaro, ban sani ba duka ne, wasu ɓangare ne, Allahu alamu, amma dai an ba wasu kyautar filaye daga gurin gwamnati. Wannan abu ne mai kyau, abin tausayi ne. Duk saɓanin da za mu samu da shi, duk abin da za mu yi da shi na saɓani na fahimta, wannan abu da ya yi abu mai kyau, kuma wajibi a yi ba mushi a kai. An rushe musu gidaje, ba su da wani katabus don bayan da za su yi. Aka zo gwamnati ta kira su, ta ba su wani guri. Wallahi ba a saka ruwa ko sabbi ko a bangon duniya aka ba su, ai ya fi dai a ce an bar su ba a ba su komi ba ko? To abu da kullum muke magana kenan, a yi adalci. Yanzu shi gwamna wannan abin da ya yi, shi da kanshi ko ka gaya mai ko baka gaya mai ba, ya san ya yi daidai. Wanda kuma ya rushe, ko ka gaya mai ko baka gaya mai ba, ya san bai yi daidai ba. Domin in an rushe musu, a kwato musu haƙƙi daga wanda suka siyar musu mana. Allah ya sauƙaƙe mana. Gaskiya akwai matsala ba ƴan ƙanƙanuwa ba, kuma ya kamata wallahi malamai da shugabanni na al'umma, wallahi haƙƙinmu ne, dole mu tashi. Kuma su ma mutanen su san ciwon kansu. Dan sai ga ma mutanen kamar su waɗanda abin yake shafa a yankin su ma gaban ba san ciwon kansu ba. Waɗanda ke zaluntar ku, kuna kare su, kuna kambaba su, kuna koɗa su. Allah ya sauƙaƙe mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Amin amin, alhamdulillah, amin amin.